Zamanin da ya faɗi wannan magana, ko fensir babu, ko biro babu, ba takarda ma, sai zarbar dabino. In za a yi rubutu sai dai a jikin allon kafaɗa, shine allo, ko a samu wani abu fata a yi rubutu a jiki. Amma a wannan lokacin yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Sai aka zo zamanin da za a shiga lab a ɗau hoton ruwan maniyin da sai ya canja ya zama gudan jini. Sai ya ce misal zalika. Sai in ya kwana 40, sai daga maniyi sai ya koma gudan jini. Manzo Allah ya ce a gudan jinin ma kwana 40 zai yi. A lokacin fa babu komai fa na wannan technology ɗinan babu. Sannan ya ce summa yakunu mudghatan. In ya kwan 40 ta uku, sai ya zama gudan tsoka. Misal zalika, shi ma kwana 40 zai a haka. To shikenan, saboda matsayin ilimin sa na Allah, yanzu ka je ka tambayi likitoci, 40 40 ɗin nan guda uku, ya matsayin ɗan jinjirin ciki a cikin wannan guda uku? Za su baka abja'ibu malam, za su gaya maka muntahan lamari. Sai ya ce sun mai rusalu ilaihil malaku. To daga nan an yi sallama da likitoci kuma an shiga duniyar haske kuma. Yace a nan gurin sai a aiko da mala'ika kuma. Shi wannan duk babu sikanar da za ta gano wannan. Fa umaru bi arba'i kalmatin. A nan Allah zai umarci mala'ikan nan ya rubuta abu uku, abu huɗu: bi katabi rizqihi. Saboda ɗaukan hankali ba. Bi katabi rizqihi, a rubuta arzikin mutum. A ran nan za a rubuta shi wallahi. A ran nan za in ka arzikin nan wallahi rubuta shi akai. Da kana kallon tsarin rayuwarmu, ka san cewa damar yin arziki sai abin da aka shata maka malam. Yasa mutane su bi al'amura a hankali.